An sace amarya, an sace amarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An sace amaryar G-Fresh a Yola, cewar Sarkin Mata. Luwaɗi da mata a Abuja, Daddy Lola ya tona asirin 'yan TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine a halin yanzu fa an sace amaryar G-Fresh, ko kuma ce an kwamushe ta a garin Yola, kamar yadda Sarkin Mata ya bayyana a shafinsa na TikTok. Ana tsaka da ribibin auren G-Fresh sai kwatsam muka wayi gari da faifan bidiyon na Sarkin Mata inda yake bayyana cewa an sace matar G-Fresh wadda ya aura a garin Yola. Wanda haka ne mutane da dama suka fara cece kuce kan wannan abu, inda bidiyon Sarkin Mata shine ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane suke ta son su ji ya sahihancin labarin, da gaske Sarkin Mata yana nufin an sace tan da gaske ko kuma dai ƙarya ne. To yanzu masu sauraro, ku nutsu ku ji abun da ya faru tsakanin G-Fresh da kuma Sarkin Mata kan sace matar G-Fresh. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
An sace amarya, an sace amarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kan a handi in boni, a handi in boni. An sace amaryan G-Fresh, an sace amarya. Wasu mata da ba a san ko su waye ba, wai dangin G-Fresh, sun je gidan amarya, an nemi amarya an rasa. Sannan kuma akwatunan da su G-Fresh suka zo da shi a hotel an sace. Muna shinko, muna shinko, don Allah muna neman 'yan shila, muna neman 'yan shila a bazama neman amarya. 'Yan comment section ku zo, a handi in boni, mikan a in boni, in boni. In dai har G-Fresh mara kan gado, shagiri girbau, wanda yana abu kana jin haushi, zai je ya auro 'yar malamai, 'yar gidan mutunci, Hasiya matar Fir'auna, to wallahi sorry 'yan matan TikTok. Sorry 'yan matan TikTok, gobe ne ku dai abin da za ku ce, a goshinta bai yi ba, a bata iya ɗaura zani ba, a mummuna ce, a guntuwa ce, a bakinta kaza, ku dai kawai a haka da a bar ku. Wai ku da kuke ji da kyau, ku da kuke ji da kyau, me yasa ba a auren ku ne? Tun da aka buɗe TikTok ba a taɓa auren mai rawa ba ko mai fitar da tsaraici. Dukkanki sai dai ki ta yi wa 'yan TikTok suna miki comment, suna miki comment, ki same su a Abuja, a Kaduna, a Kano, a Maiduguri, iya abin kenan, iya abin kenan. Mata, wallahi ku shiga taitayinku. G-Fresh ma ya auro me inna. Auren G-Fresh, to ga masallacin da da a ɗaura a Dubeli masallacin nan yake, ko kuma ku ce Runde, masallacin Baballo, wanda jiya suke cewa ba san masallacin ba, to ga wajen nan. Ina 'yan Jambutu, ina 'yan Dansawo da Milu, ko ina ku zo ga masallacin nan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yan matan TikTok da ma na Kannywood masu zuwa Abuja na karɓan GLK ana luwaɗi da su. Daddy Lola ya tona musu asiri a halin yanzu. Wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Daddy Lola inda ya bankaɗo asirin waɗannan 'yan mata da ake fita da su sashe-sashe ana yin abubuwa da su. Wannan dai shine ya karaɗe shafukan sada zumunta a halin yanzu. Lalle wannan abu bala'i ne kuma masifa ne na halin da 'yan mata suka tsinci kansu a ciki na son abin duniya. Wanda a halin yanzu Daddy Lola ya yi ƙoƙari ya ƙoƙarinsa ganin ya bankaɗo asirin wasu manyan mutane. Sai dai a halin yanzu haƙarsa bata cimma ruwa ba, domin ko bai bayyana ainihin muryar da gaske ba. Ya ɗan canja muryar domin kar a gane mutumin da yake aikata wannan alfasha da 'yan mata. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Updates, update, update. Yau gaskiya tabbas na ji abin da ya fi ƙarfi na.
Yau na sake tabbatarwa da cewa duk abin da wani yana yi ko kuma kana ganin mutum da arziki, baka san ta hanyar da yake samun shi ba, kar abin ya baka sha'awa ko na miskali zarratin. Yau na kara tabbatar da cewa tabbas ana tattara mata ana tafiya da su Abuja ana luwaɗi da su. Yau na kara ji da kunni na cewa tabbas tabbas abin da ake faɗa, ana raba motoci, ana raba wayoyi, ana kai 'yan mata umara dan a bista ba. Yau ne na ji da kunni na sake tabbatarwa. Daga bakin wani ƙawali ne ya tura ma wata, yana wani ne ya ganta yana santa, ya sa shi ya yi aiki a kanta akan ya nemo ta. Shi kuma ya santa, ita classmate ɗin shi ce. Da ita classmate ɗin shi ce, sun yi class ɗaya, sun yi makaranta ɗaya. Ya je bibiye ta da wannan zancen. A cikin maganganun sa yake ce mata da cewa abin nan za a baki magani, akwai abin da ake da in ki aka yi kika gama ma ba lalle sai an san kin yi ba. Za a bata miliyan 10, za a siya mata waya, kuma in tana so za a tura ta umara. Wato wannan shi umaran manufan zuwan shi ne iskancin da kika yi ki je ki istighfari, Allah ya yafe miki. Wai Allah suke ma wayo. Har yana ce mata da cewa kin ga in kika je umara sai ki je ki roki Allah gafarar duk abin da kika yi, an biya miki, an sauwake miki. Dukkan voices ɗin nan insha Allah wannan kankaran ni ba na son ka voice kuma, amma wannan karan na muku alƙawali, na muku alƙawali bi iznillahi ta'ala, wannan karan dukkan voices ɗin nan ɗaya bayan ɗaya sai na saka muku ji. Bawan Allah nan kuma gidanci ne, yana da mata, yana da yara, akasari ma dukkan ƴaƴansa mata ne. Bawan Allah, duk inda kake idan ka ci karo da video na ɗin nan, dan zan kawo voice ɗinka amma zan juya shi ya koma kamar AI voice. Duk in ka ci karo da video na, ina so in shawarce ka, dan Allah dan Annabi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Har kake cewa da cewa matan aure suna yi, yanzu akwai matan auren da zaka iya tura su je su yi wannan abun kuma su zo ba tare da mazan sun sani ba, tare da kowa ya sani ba. Kawai za a ɗauka sun yi tafiya ne sun je sun dawo. Matan auren ma wasu har miliyan 1 ake ba su, wasu ma 500,000. Ita nata ma har ta yi.
Eh, daman mana. Ai shi yanzu kin ga ba ni da damar da zan yi wata magana da shi. Ke za ki sallame ni, ko ba haka ba? Ta ɓangaren ki zan samu nawa. Kuma ko menene za a samu? So ina da 30%. Sannan magana wai ki binciki me zai can da matsalar shi. Ke dai kawai ga abin da aka gaya miki zaki. Wanda ni na san bai wuce so uku ko so biyu ko so huɗu. An yi an gama, bakin ki naki shirya ki taho ki da abin da zai baki, ki anshi abin ki, tabbatar da komi an riga an gama komi. Kin fahimta? Amma duk wani bincike ko wani abu ke ba naki ba ne, kuma me zai je can kan shi. Ke dai kin san misali ga abin da kike, in ma tuba zaki ko ma menene zaki, kin san yadda zaki ki. Kin ga yanzu in kika ce kina buƙata a biya miki umara domin ki je irin ki roƙi istighfari haka domin ki roƙi yafiya ga Ubangiji haka da sauransu. Kin ga za a sa miki ido. Maganganu za su yi yawa a kanki. Kin gane? So amma ko menene za a yi miki, kawai dai ki anshi haƙƙinki. Kin gane? Sai mu zo yanzu mu magana nawa ya kamata a ansa. In an ansa menene naki, menene nawa. So dama haka ake yi. Sannan ce ki tunani, sannan mu tsaya mu tsara me za mu ansa saboda mu san akan wani condition muke. Amma duk ba wani abu ne ba. Ki yi tunani sai mu magana sai mu ga me ya kamata. Mu yana ganin da matsala. Sai a haƙura. Baki an taɓa yin haka. Ai shi abu da suke gani a hankali ake wanke kuma ta inda aka hau ta nan. To, bare me ake ke gani, amma duk wani surutai za ki ji wallahi wani surutan banza ne. Faɗan rawar da kike gani matan aure ma na yin ta, ballantana ku da kuke 'yan mata ko wani abu. Dan hidima ce wadda inda tun karo ka kuɗi ake samu ba 'yan kaɗan ba. Dan cin mazaje yake yi ma tsaya shi mu shari'a sai za a baki menene buƙatun ki tukunna ya tabbatar da amincewarki. In so sai a sa miki kuɗin mota. Abuja ne. Ki je Abuja kike sati 2 ki dawo ba tare da kowa ma ya san ina kika je. Wa kin san Allah yanzu haka akwai matan auren da ni na san in dai masu magana za su wuce su tafi.
To wannan karan ba su ake buƙata ba. Gane kuma dama ne wannan fa yarinyar da kake gani ba ita irin clean girl ce, ba ruwanta, ba ta da wani matsala. Duk wani behavior ko wani abu na yarinya ce mai tsatsa. Kawai ma da dai tana da 'yan uwa ne Abuja shi ya sa. Amma da ba da haka ba ma da wuya ta samu zuwa. Ya ce to ba matsala, ai dama shi ya fi son duk abin da za a yi asiri duk ya yi haka da sauransu. Tunda kin ga misali ba da wanda ya san shi duk garin nan, ban tunanin akwai wanda ya san shi, ba da tunanin haka. To kin gani ke ma inda za ki je ba wanda ya san ki, babban hotel ne zai kama. Na zo kuma ƙila ma ba hotel ba. Gidan shi zai kai gidan inda ya yi wa gidan matan ai suna Adamawa. To kin gani haka da ki kwance. Yawa wani abu ne kuma. Lafiya lau.